Madala masu sauraro, yanzu kuma ga Mustapha Adam ya shigo tare da labaran duniya da dumi su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Jagoran juyin halin musulunci na Iran ya ce aikin hajji na tattare da saƙon haɗin kan al'umma da kuma ƙarfafa ruhi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsawaita wa'adin aikin tarayyar Afirka a ƙasar Somaliya. A ci gaba da ruruta wutar yaƙi da take yi, Amurka za ta baiwa Ukraine ƙarin makamai na dala Amurka miliyan 500. To yanzu ga cikakkun labarun. Jagoran juyin halin musulunci na Iran ya ce aikin haji na tattare da saƙon haɗin kan al'umma da kuma ƙarfafa ruhi. A cikin saƙon shekarar bana na aikin haji da jagoran juyin halin musulunci na Iran Ayatollah Uzma Sayyid Aliyu Khamenei ya aike wa mahajjata, ya jaddada muhimmancin haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi. Jagoran ya ce haɗin kai yana nufin cewa makircin da makiya suka tsara ba zai iya sanya ƙungiyoyi masu kishin addini, al'ummu daban-daban, ƙabilu da harsuna da al'adu daban-daban na duniyar musulmi su yi gaba da junansu ba. Hakanan jagoran ya kuma ce haɗin kan yana nufin cewa al'umman musulmi su san junansu kai tsaye ta hanyar tuntuɓa da mu'amala da juna, ba ta hanyar da makiya suke sanar da su junansu ba. Wani sashe na saƙon jagoran ya ƙunshi cewa haɗin kai yana nufin cewa shugabannin siyasa da al'adu na ƙasashen musulmi su tashi tsaye ta hanyar haɗin kai don samar da wani yanayi da za a gudanar da ayyuka na ci gaba da kuma sabunta tarihi da tsarin al'ummar musulmi da zai sa a samar da ɓangarori daban-daban masu tafiyar da sha'anin duniya, ba ɓangare ɗaya ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsawaita wa'adin aikin tarayyar Afirka a ƙasar Somaliya. A jiya Talata ne dai kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da tsawaita wa'adin aikin tarayyar Afirka da ke kula da tafiyar da tsarin riƙon ƙwarya na ƙasar Somaliya har na tsawon watanni 6 a nan gaba. Aikin na tarayyar Afirka, wanda taƙaice ake kira da ATMIS, zai ci gaba har zuwa ranar 31 ga watan Disamba na shekarar ta 2023 da ake ciki. A cikin watan Afrilu na shekara ta 2022 ne dai kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya kawo ƙarshen aikin rundunar tarayyar Afirka, wacce a taƙaice ake kira da ATMIS, tare da maye gurbinta yanzu da sabon tsari. A ƙarƙashin sabon tsarin za a ci gaba da ƙalubalantar ayyukan ta'addanci na ƙungiyar nan ta Shabab. Da akwai sojoji 19,000 ƙarƙashin tsarin na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ake ci gaba da rage sannu a hankali, sannan kuma zai zama na an kammala shi a ƙarshen watan nan na Yuni. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. An tsaida ranar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Gabon. Gwamnatin Gabon ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Agusta mai zuwa. Gwamnatin ta sanar da haka ne dai a yayin taron majalisar ministocinta a ranar Talata ta gabata. Shugaban ƙasar mai barin gado Ali Bongo Ondimba bai fayyace ko zai sake tsayawa takara a zaɓen ba. An bayyana jam'iyya mai mulki a matsayin wacce za ta iya lashe zaɓen, bisa la'akari da yadda ake fuskantar rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan hamayyar siyasar ƙasar. Shekara ta 2009 Ali Bongo mai shekaru 64 a duniya ya gaji mahaifinsa Umar Bongo, wanda ya shafe shekaru 41 na mulkin ƙasar ta Gabon. An sake zaɓensa shugaban ƙasa da kyar a shekara ta 2016, inda ya samu ƙuri'u 5,500 kacal fiye da abokin hamayyarsa Jinping, wanda ya yi kirarin an tafka magudin zaɓe. Mr Bongo ya yi fama da lalura ta rashin lafiya tun a shekara ta 2018, kuma ya shafe watanni Yana jiya, lamarin da ya sa 'yan adawa suka nuna shakku akan ƙoshin lafiyarsa na shugabantar ƙasar. A ci gaba da ruruta wutar yaƙi da take, Amurka za ta ƙara bai Ukraine ƙarin makamai da kuɗinsu ya kai dala miliyan 500. A jiya Talata ne dai Amurkan ta sanar da cewa za ta bai wa ƙasar ta Ukraine sabon taimako na kayan yaƙi da kuɗaɗensa za su kai dala miliyan 500 domin ta yi amfani da su a sababbin hare-haren da take kai wa sojojin Rasha. Sanarwar ta ce makaman da za a bai Ukraine ɗin sun ƙunshi motoci masu sulke da albarusai da kuma na'urar Patriot wacce ake amfani da ita domin kakkaɓo makamai masu linzami. Wata kafar watsa labaru ta ƙasa Amurka mai suna Intercept ta ce daga fara yaƙi a ƙasar Ukraine a shekara ta 2020, Amurkan ta aike da kuɗi da makamai da yawansu suka haura jimillar waɗanda ta baiwa ƙasashen Isra'ila, Misra, ta baiwa Isra'ila, Misra da Afghanistan a shekara ta 2022. Ƙasar Rasha dai ta sha bayyana cewa tana yaƙi ne da ƙasashen ƙungiyar yarjejeniyar tsaro ta NATO baki ɗayansu a ƙarƙashin Amurka, kuma hakan ne dalilin tsawaitar lokacin yaƙin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.